أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mai tara tsummo kara da ganyayyaki akan hanya, mewa ko domin al'ada tasa haka take don wani cikar shekara ko wani abu makamancin wannan, ko kuma wani abubuwa na sihirce-sihirce, ko kuma wasu abubuwa da ana yin su domin wasa, domin wasa na al'ada ko ƙabilun wurin. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiro, mujalladi na farko, shafi na 296, babu kafi, babu da yake magana akan harfin kafi, yake cewa irin wannan mutum da yake tara tsummo kara da ganyayyaki kamar yadda ake irin olombo olombo ɗin nan na mutanen kudu, za a ga mutum ya yi wani butun butumi, ya sanya wani kayayyaki na tsumma da wani a ainihin ganyayyaki domin ya yi shigar burtu kamar wani abun tsoro. Ga abin da Shabir Gani Annabulis ya fassara a cikin littafin su da yake cewa lallai duk wanda yake tara wannan tsummo kara ɗin akan hanyoyi ko wasu gurare wanda suke mutane suna wucewa, lallai dukiya ce daga dukiya halal za a samu ko kuma dukiya haram. Amma dai akwai farin ciki da ganin wannan bawan Allah, kuma akwai tsoro ta wani ɓangaren. Wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki